Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka, wa banatika, da ‘'ya'yayenka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai. Da haka nan a cikin mata a duniya wa aka bari? Babu. Yudinina alaihinna min jalabibihin, ka faɗa musu su lulluɓa da malullubinsu ya kusaci yanda ƙasa take. Jalabib jam'u jilbab. Mala ce wa hiyal mala'atu allati tashtamilu almar'atu alaiha, shine malullubin da mace take lulluɓa da shi ta lulluɓe jikinta gabaki ɗaya. Ay yurkhina ba'daha ala alwujuh idha kharajna lihajatihinna illa aynan wahida. Yani za ta sanya mayafin tun daga kai ya sauko ya rufe ƙirjinta ya kai har zuwa yanda zai wuce idanun sawunta. Wannan sai muga kamar yayi kama da top ko sari irin wanda Indiya suke amfani da shi ko wanda bare-bare suke amfani da shi. Sigar ta yanda za a sako shi daga kai ya rufe ƙirji ya zo har ƙar. Wannan a wannan zamanin babu tsari, babu tela irin na zamani da zai sa almakashi ya fassala tufafi. Sai zama wannan shine abin da za a iya lulluɓa da shi a wannan zamanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalika adina an yu'rafna. Allah ya ce sanya wannan jilbabi, kamar a yanzu a ce ma hijabi. Matan Saudiya suna amfani da jilbab, za su sa hijab sannan su zo su sa hijab. Shine in ba mu manta ba, mu dai lokacin muna ƙanana, mata da suke dawowa da biya wanda suke zama a can, za ka ga da baƙaƙen kaya suke yawo, ko ba za ka hijabin yana nuna alamar jikinsu idan iska ta kaɗa ba, saboda bayan sun sa dogon riga sai su kawo wannan jilbabin kamar a baya sai su saka, sannan a ƙara masa hijabi a kayansa, haka za ka ga wurin riɓi uku suke yawo da shi. To haka ƙa'idar musulunci ya sanya duk matar da za ta fita. Wannan yake nuna matar da take da waliyi, take da miji tsayayye, ya san wannan hukuncin, to ba zai bar ta ta fita yadda ta ga dama ba, sai tare da cikakken hijabi irin na shari'a. Wannan hijab a ƙa'idar musulunci shi yake bambanta mace da wanda take baiwa. Ya ba a barin ta tafi tare da tsari, amma baiwa ita ne wanda take fita da irin suturar da ta ga dama ba tare da an samu mai kwaban. ‘Ya'yanmu a matsayin mai suke kenan? A matsayin bayi, saboda za ta ebi kwalliyar ta iya yadda ranta yake so, ta zuba tsirara kuma ta kama hanya ta fita. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je a fatahu Makka, bayan an shiga Makka, da ya tara mutanen Makka yana musu bayani a ƙa'idar musulunci na yanayin zamantakewa. To da ya zo karanta ayoyin nan da Allah ya ce, wala yazinina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina yaftarinahu baina aidihin. Hindu matar Abu Sufyan, kun san an kashe ma'aifinta a yaƙin Uhud.
Amin, a yaƙin Uhud. Sannan a Badar, a yaƙin Badar, a Uhud ne suka ɗauki fansa yadda ta shi. An kashe ma'aikinta, an kashe baffanta, an kashe shaƙiƙinta wacce ya ɗauke ta na lallai sai duk yadda za a yi sai ta kashe ta. Don aka zo maka sai ta lokacin musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazinina, ba musulmai ba za su yi zina ba har sun girma, amma sai da suka zama mutane. La yu'zaina, to ba za a cutar da su ba. Bitta'arudi lahunna, ta hanyar bujiro musu da maganganu na wa'anda ba su dace ba. Ai mala ya ce fala yu'zaina min jihati ahli riba bitta'arudi lahunna muraqabatan lahunna wa li ahlihinna. Ba za a samu damar mutanen banza ba za su bujiro musu da munanan maganganu ba, saboda irin tunanin yadda iyayensu suka kula da su. Walaysa almuradu bi qawlihi, ba manufar faɗin Allah da ya ce zalika adna an yu'rafna, ai an ta'rifa alwahidata minhunna man hiya, ba wai kowace ta san wane ne ita ba, bal almuradu an yu'rafna annahunna hara'ir, dan a sanar da kai cewa su ƴaƴa ne, su ƴantattu ne, su kamammu ne, shi yasa aka ce su sanya hijabi. Hatta a layin lafiya, kiwon lafiya, Turawa sun yi wani bincike akan ciwon nono, breast cancer, sankarar mamako. Sai suka ga sama da kashi 70 na matan da suke kamuwa da sankarar mama a duniya matayensu ne da suke tare da su a ƙasashen Turai, wadda in tsafta ne an fi mu, in kayan shafawa ne an fi mu, in kyawun muhalli ne an fi mu. Amma yaya matanmu na musulmai, musamman matan Afirka, ba su kamuwa da wannan sankarar mama sai matansu na Turawa? Sai aka bincike, sai gano duk matar da ƙirjinta koyaushe a buɗe hasken rana yana bugansa, to wannan hasken rana da yake bugan kan ɗefin mama ta sama, to yana haifar da ciwon nono. Matar da take lulluɓewa kuma Allah yana ba ta kariya ga wannan cutar. Kaga ashe da Allah ya hana matanmu bayyana tsareci, amfanin na waye? Nasu ne. Don wanda ta sa hijabi ta kama kanta, mutumin banza in shaiɗaninsa ba tsananta ya yi wurin shaiɗanci ba, da wuya ya takale ta da mummunar magana. Wanda kuma ta bayyana tsareci, kaga tana nuna kanta, ita talle take yi, ina mai buƙata. Shi kuma mai buƙata wanda ya kai darajarta da wanda bai kai darajarta ba zai zo ya latsa. To kaga nan a layin kiwon lafiya ma sai zamanto wanda take lulluɓe kanta ta sama wa kanta kariya daga kamuwa da cuta. Na'am. To sai Allah mala ya ce bi kilafil ima'i, sabanin bayi, fala yughattina wujuhahunna, su in sun zo ba za su rufe fuskokinsu ba, li ishtighalihinna bil amali, sabili da shagaltuwarsu da aiki. ‘Ya'yan musulmai su za su rufe har fuska, kamar yadda a yanzu za ku ga ɗaiɗaiku suke amfani da niƙabi ko? Akwai littafin tafsiri da Malam Nasiru Kabara ya yi na Hausa, Ihsanul Mannan, ina da kwafi. A cikin Suratun Nur, faɗin Allah madaukakin sarki da yake bayani akan wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Ma bayanin da Malam Nasiru Kabara yayi a hashiyar wannan ayar sai ce rufewa fuska kar a ga fuskarta wajibi ne, ya kawo hujjoji da dalilai. Kaga in an da a ɓangaranci shi malamin ina ne?
Ɗariƙa. Amma in an zo layin karatu za a yi rubutu, akwai abin da dole sai gaskiyar ta bayyana. Kaga ai matansu hijabin ma ba a sawa. Dan me a yanzu aka daina sa hijabin? Saboda in an sa ta yi kama da wa? Don izala. Allah ya sawaka. Kun san lokacin da aka yi shari'ar musulunci, ƙasan nan karan kaca kaf, wallahi mata suka karɓi hijabi na kowa, an dawo hijabi, an bar maganar gyale. Ban ji da kunne na ba, amma dai maganar ta shahara cewa shehi da yake bakin rawun na kasuwa, in kai kilomita 200 nan, shi ya nuna maganar su koma sanya gyalensu, saboda da wayo za a mai da su mai ‘yan izala. Ita kwa izala suna ce, amma in dai za ka yi sunnar, ko ka ce izala kake ko ka ce ba izala kake yi ba, dole izalar ita kake yi. Yawwa, kuma ba a faɗa mutane ma'anar, tunda kalmar izala ai kawarwa ne ko? A izalatul bid'a wa iqamatis sunna. Bid'a ne ta yi katutu a wurin, za a zo a ɗauke ta cancak a kawar da ita, gurbinta kuma sai a zo a kafa sunna. Tunda tsira kake nema, ka haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a bakin tafki, to sai ka zo a yi sunna da kai. Allah ya datar da mu. Mala ya ce wa yukrahu lil ima'i isti'malul alhifa, an karhanta wa mata bayi amfani da abin da zai rufe fuskarsu, walau fi salati, koda a cikin sallah ne. Wa tustahabbu li ummil waladi, an so yin hakan ga ummul walad, ita ce baiwar da mutum yana tare da ita, baiwarsa ne, kuyangarsa ce, ya kusance ta a shimfiɗi ta sami ciki ta aihu, to ita fa ta koma wani mataki. Asalinta ba ‘yantacciya ba ne, amma yanzu darajarta ta tsallaka darajar kuyangi, saboda ita yanzu an haihu da ita, ta zama ummul walada. Mala ce wa tasatturu wajibun alal hurrati fi sala, sanya sutura lullubi gaba ɗaya wajibi ne akan kowace ‘ya'yantacciya, in ta zo yin sallah sai ta lulluɓa cikakken lullubi. Wa kana Allahu ghafuran lima salafa minhunna, Allah ya kasance mai tsananin gafara ne lima salafa minhunna, dangane da abin da ya gabata daga gare su na kuskure, min tarki tasattur, na barin wannan lulluɓa, aw lima asura alaihinna, ko kuma abin da ya fi ƙarfinsu ya zama ya zamanto ba yanda suka iya, wankashafa biduni qasdin, da kuma gaɓoɓin da ake samu adan ko wani sashi na jiki ya bayyana ba tare da manufa ba. Wani lokaci mace za ta sa niƙabi, tana tafiya, iska in ta tsananta sai ta ɗage gaba ɗaya ko gefen a wani ɓangare na fuskarta, ko ta sanya hijabin har ƙasa, yanayin iska in ta kaɗa ka iya ganin wani ɓangare na ƙwabrinta ya bayyana. To irin wannan abin da ya faru wanda ba da niyya ba, Allah Maɗaukakin sarki yana yin gafara, ba zai kama mutane da su ba. Rahiman bihinna rahiman bihinna, Allah mai rahama ne a gare su in sun sanya wannan sutura. To a cikin aya da Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, sai mala ya ce wa min al-idayati lil mu'minina al-irjaf, daga cikin hanyar da ake cutar da muminai to akwai watsa labarai na tsoritarwa. Allah ya hana, Allah ya haramta. Wallahi ko masu yada labaran kullum ai ta yada labaran dala ta tashi a WhatsApp da Facebook, suna cikin wayannan wanda saban Allah ne, ba daidai ba ne. Saboda su kullum ba albishir suke wa mutane da alkhairi ba, sai dai albishir da mai da sharri da tsoritarwa.
Kaga mutum kawai damuwarsa ya ta ƙwaƙulo labarai yana ɗorawa, wannan babu kyau, Allah ya hana. Suna cikin wanda Allah ya ce wal murjifuna fil Madina, da masu yaɗa labarai munana, labaran tsoratarwa, labaran firgitarwa a cikin Madina. Su wa'annan Allah ya musu taragu, suna nan kusa da munafukai. Allah ya kiyaye. Wa hiya al-akbarul kadhiba. Al-irjaf shine yaɗa labari na ƙarya, wasa'aya bil isha'ati bainan nas, da kuma ƙoƙarin yaɗa labaran a tsakankanin mutane. Tab, ai mai girma gwamna yayi wani lissafi, ya ce dole zai rage ma'aikata. Shikenan ka kama yaɗawa saboda wai kana adawa. Da kake yaɗa labarin za a rage ma'aikata, akwai wanda daga yaji wallahi jininsa zai hau. Akwai wanda daga yaji zai tsorita gaba ɗaya, burkice, rasa me yake mar daɗi. Wannan labarin da ka yaɗa, wanda jininsa ya hau, kana da alhaki a wurin Allah madaukakin sarki. Ko kuma ka kama yaɗawa, an yi lissafi duk shekara jihar Bauchi akwai graduate 15,000 da ake ƙinƙisa, sannan ma'aikata sun yi wa jiha yawa, don haka yanzu ba maganar ɗaukan ma ma'aikata ake ba, yara kuma daina damun kanku da boko, ku je ku nemi sana'a. Wala wannan ya ci a masa tsinannen duka. Ma'aikatan da suke aiki yanzu, shikenan Allah ya tsayar da gudanar rayuwarsu har abada za su tabbata haka, ba za su yi ritaya ba. Ba za a mutu ba. Da ka kaddara akwai mutuwa, akwai ritaya. Dukkin Allah, dukkin annaba, akwai ranar da sai an ɗauki aikin. To an zuga 'ya'yanku an ce kar ma su tunanin aiki, su bar ma maganar boko, su kama sana'a. Da haka ranar da ɗaukan aiki ta buɗe, za a ibi naku. Wa ya cuce su? Mai yaɗa jita-jita, almurjifuna fil Madina. Shi karatun nan da ka gani, kwalin nan da ka gani, wallahi ko ba za a yi aiki da shi ba, a je a yi a zuwa ajiye shi a gindin akwati. Akwai rana da yake da rana. Akwai abokanmu da muka yi karatun sakandare da su a jihar Kano. Iyayensu 'yan kasuwa ne, amma ba za a baka 'yanci ba sai ka gama digiri. Kana gama digirin, a nan za a karɓi kwalin a ajiye, sai kuma a zo a buɗe ma babban rumfa, a baka babban jari. Saboda sun yi maganin wata matsalar da ta faru da su a baya. Lokacin da duniya ta waye, aka fara zuwa ƙasashen Turai ciniki, a ji a siyo mota, a ji a yi odar kaya, sai zama asalin masu jarin ba su iya turanci ba. Dole sai ka ɗau tafinta. Duk duniyar da za ka je, za ka biya tikiti biyu ne, za ka biya flat biyu ne, za ka biya ɗakin hotel guda nawa? Guda biyu, saboda da tafinta kake tafiya. Da 'ya'yansu suka zo suka yi karatu, sai zama suna kwance za a ɗaki, za a buɗe data a yi cinikin da Germany, a yi cinikin da China, da wani yare? Da turanci. Ya yi amfani? Aikin gwamnati aka yi da shi? Sannan duk al'ummar da take sha'awar ta mutu mutuwar kwando, al'ummar da take sha'awar mutuwar kwando, al'ummar da take sha'awar ta zama 'yar kallo, gani za ta yi ana yi, shine kar ta yi karatun zamani, ta zauna ta kama sana'a. To wallahi za a yi ban da su. Ina so dai mu fahimci wani abu, duk yaɗa irin wannan labaran sharri ne, ba alheri ba ne a cikin al'umma. Duk labarin da zai sa wani ya ji ba daɗi, to kai ba aikinka ba ne. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana shi mumini a cikin abin da ya iya shine yana yaɗa labarai masu daɗin da za su sanyaya zuciyar mutane. Allah ya datar da mu. Na'am, mala ya ce huwa min sha'anil munafiqin. Yaɗa munanan labarai, yaɗa labaran tsoro, firgita mutane. Mala ya ce yana daga cikin sana'a sha'anin munafukai, wannan yana iya kusantar da mutum ga munafurci.
Lizalika qala Allah ta'ala, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce,
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allahu akbar. Allah ce la illam yantahi almunafiqun. Anan lamun lamul qasmi ce. Allah yana rantsuwa ya ce wallahi idan munafikai ba su hannu ba an nifaqihim ga barin munafurcinsu. To ba kun ji ga rayuwarmu kuma cike da munafurci ta kowace kwana. Allah ya ce wallahi idan munafukai ba su hannu ba ga barin munafurcinsu, wallazina fi qulubihim maradun, da mutanen da suke da wata jinya a cikin zuciyarsu, haka kawai su riƙa jin haushin mutane, haka kawai su riƙa samun damuwa a kayan ni'imar da Allah ya yi wa wani, haka kawai su riƙa sa idanu akan rayuwar wani da take gudana ba su san me yake faruwa ba, sai mutum ya sa idanu a irin wa'annan al'amura, ko kuma ƙoƙarin cin ƙafa da zamewa, ko ƙoƙarin kawar da mutane akan aikin alkhairi. Allah ya ce to wanda suke da irin wannan jinyar, alama qarabin minan nifaq, to suna kusa da aiki irin munafurci, suna kusa da su zama munafukai. Kun ga fa shi munafiki Allah cewa yana ina a jahannama? Jahannama a wani wuri? Darkil asfar, can cikin ma can ƙasa. Shi yasa Malam Imam Zarnuji a cikin littafin sana Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum yayi magana akan ahwalul qulub, ɗabi'a halaye na zuciya. Yace wallahi kowane musulmi wajibi ne je koyi ilimin ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya ana samun tsoron Allah tare da ita, ana samun riya a tare da ita, ana samun yin kyau, ana samun tawakkali a tare da ita, ana samun rashin tawakkali a tare da ita. To duk irin wayannan abubuwa to wajibi ne mutum ya sane su sani na ilimi, don in baka san su ba za ka iya fadawa cikin akasin wanda yake mara kyawu kuma baka san ka fada ba. Allah ya ce wal murjifuna fil madina, da masu yaɗa mummunan labari a cikin gari, kaman zamana na sallallahu ha kawai sai a zo a ce tab, ai kafirai suna nan a Makka, an haɗu dubban dubata za a zo a yaƙe ku. Kaga duk wanda baya son mutuwa, mai ƙaramar kurwa sai kama mai, sai kama tsorita. Wannan shine abin da turawan yamma suka yi. Kun ga duka ba kiran suna. Amerika tana da babbar tashar ta labarai wanda ake yi da Hausa. Mai sunanta? Eh? A'a. Haka yake. Ita asalin uwarmu tana da nata. Wannan uwar gumedin mai banju ita ma tana da nata. Duk da wani yare? Germany tana da nata. Da wani yare? Hausa. To ba iya Hausa ba ne. Duk wani yaren duniya da yake da population na adadin mutane, akwai wannan kafar sadarwar da ake isar musu da labarai. Sannan duk labaran ana amfani da wannan ne ta hanyar tsoritarwa. Ko a yaƙin da suka yi na Gulf, makamin da aka yi amfani da shi na midiya shine kashi 70 a kayin makamin da za a zo a yi harbi. Wannan ɗabi'ar ita ne Allah ya haramta a cikin wannan ayar, na tsorata mutane da kawowa munanan labarai, ai ta kawo labarai. Ka zo za ka yi auren ‘yarka bayan sallah, baka sai katifa ba, baka sai kaza ba. Wanda ya san za ka yi auren ‘yarka Wane ni ka gama furnitures ne a ta ai wannan katakon wadda ake yin gado da shi ya ninka kuɗinsa. Gadon 210 nan, to yanzu fa sai ka nemi 450. Shi kuma 40,000 ma Allah ba shi da ita. Nawa ka san katifa? Sai ya ce ai na ji an ce ta yi tsada 80,000, ce tab 118. Kaga wannan ba abokin hira ba ne. Gaba ɗaya a ranar ya sace shi, ya sa shi a damuwa. Ina fatan kuna fahimta ta. Eh, wane kana noman rani? Wallahi bana ma mun shiga tab, wallahi ka kintsa. Na shiga kasuwa, golden yanzu 45,000. Buhu nawa za ka sa? Buhu kaza tab. To Allah ya sa ka iya. Kaga duk wannan munanan labarai ne da ake yaɗa su a cikin al'umma, ake kashe mutane mai zuciya, ake kashe musu gwiwa. Da haka tun da komai na Ubangiji ne, jama'a mu gane dalilin da ya sa muka zaɓi wa'annan surorin tun daga bara, saboda sun ƙunshi asalin yadda rayuwarmu ta yau da kullun take tafiya ne. To Allah ya maɗaukakin sarki da ya magana akan almurjifuna fil Madina, ya ce al-irjaf isha'atul kadhibi, shine yaɗa ƙarya, wal batili, da munanan lalabatattun maganganu, liyaktamma bihin nasa, dan a kimsa wa mutane damuwa da bakin ciki. Yaquluhu bi qawlihi, da faɗin mai faɗa, qad atakumul adu, ai abokan gaba sun zo, wa sarayakum qutilu, kuka sojojinku wanda kuka tura ai gaba ɗaya an kashe su, au huzimu, ko an ci su da yaƙi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya shirya tawagar yaƙi wanda ake ce da ita as-saraya. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ba, shi ake ce da shi saraya. Yaƙin da aka kira shi da al-ghazu shine yaƙin da aka fita da shi. Ya shirya wannan rundunar yaƙin za ta fita ƙarƙashin jagorancin Usamatu ɗan Zaid. Za ta fita kenan, sai ma'aiki sallallahu ya rasu. Sahabbai aka kama tattaunawa, tunda Annabi ya rasu, to yanzu wane yaƙi za a tafi? Ai yanzu a tsaya a ga yaya za ta kasance. Wasu suka ce a'a, yanda ya tsara nan babu fashi, za a tafi. Shi yasa mu gane sautari dan an yi mutuwa, to ba komai ake fasawa ba. Na fata muna fahimta ta. Yanzu misali zan baku, yawace rana Litinin ko, muƙaddara mutum ya sa auren ƴarsa ranar Asabar mai zuwa ko ranar Litinin mai zuwa, sai Allah ya mar rasuwa ranar Litinin, ya kamata a yi? In Litinin ta zo, tunda ana ajajja'un mutuwa, ranar ne ma za a yi addu'ar bakwai, sai a ƙara sati ɗaya ko biyu, ko ba haka ake yi ba? Ba dalili, ba dalili, mutuwa ta wakana. Sannan ɗaga wannan ɗin ma wata matsala tana iya shigowa ciki. Da haka ranar 7 mai karɓar gaisuwa ya zo, mai ɗaurin aure ya zo, me a ciki? Za a siga ne a addu'a, a ba da sadaki, kowa ya watse, ba shikenan ba? Aure ya ɗauru. Yarinya a je a mata jere, a kai ta gidanta. Dama baban ya rasu, kaga tukun yanayin mizaniya, bajet da gidan ma ya canja, yanzu ta dawo mareniya ne, mareci za ta fara, gwanda ma ku kai ta ta zama mai ban san ko kun gane ba. Akwai dattijan da ni yake baiwa labari, abokinsa ya rasu saura sati ɗaya auren yarsa. Ran da ya rasu sati yana zagayowa aure ya zo, aka haɗa aka ce a fasa, ya ce a bai kamata a fasa ba, a ɗaura kawai a kai ta a shiru, an wuce wurin, an ma samu mai sauƙi. Ƙwarai ga na malam da muka yi. To shi ma a ƙarƙashin wannan ya sa muka tabbatar da yiwuwarsa a gaɓar da ya sanya, kuma dama ya yi wasiya ko ya mutu kar a fasa. Ya yi wannan wasiyar saboda Allah ya ji rai. A lokacin da abin ya faru, muka je aka kai shi macuware muka dawo gida, ɗansa da ya fi kusa da shi, mu biyu muka kira shi gefe, ya faɗa mana me ya sani, me ya mar wasiya, tun da shi suke tare ɗan-ɗan. A cikin abin da ya faɗi akwai maganar wannan auren kar a fasa. Shi yasa muna addu'a ba don neman gindin zama ko na abu ba. Mai girma Sanata Kacalla, Allah ya saka mar da alkhairi, saboda malam bai ajiye tsinke ba a lokacin, saboda ya mar alkawarin in dai furnitures ne za a yi. Kuma wallahi kiransa aka yi a waya kwana 2 da rasuwa, batun alkawarinku da malam ya ce in dai wannan ne ba za mu yi shi da baki ba, gobe zan zo. Kuma washe gari ƙarfe 9 sai gashi. Ya ce mun yi da malam yara guda uku, ya ce na yi biki kwanan nan, amma kowace da gadon da katifar da komai ba ta wuce 500 ba, da haka zan ba da miliyan 1.5, zan ƙara rabin miliyan ko takaje takazo. Ba a yi awa 24 ba kuma ya turo naira miliyan 2. Aka yi komai asiri a rufe. Shi yasa a ƙasar nan manyanmu suna ayyuka na alkhairi masu yawa, amma bai zama dole ka sani. Shi yasa za ga yara matasa 'yan midiya wasunsu, in ban yi kuskure ba, wanda tarbiya bata ishe su ba, ka ga yadda suke ta zagin manya, suna jawa kansu rashin albarka. A farkon azumin nan na je wani wuri, sai ake magana akan wani bawan Allah, irin ƙoƙarin da yake na taimakon gajiyayyu. Sai wani ya ce amma mu kuma dai labarin da ya same mu an ce baya zakka, wai ɗan wannan taimakon shine zakkar yake ajewa yake rabawa mutane. In ce masa ni kuma daga 2008 zuwa 2023 shekara nawa? Sha 15. 2008 15 ne. To duk shekarar duniya wanda aka ce baya zakkar, a kwamitin zakka na sarkin Azare ni yake turo wa yaron sai kawo mun, duk shekara sai ya turo 500,000. Na ce to ni kawai ga abin da na sani. Shi yasa an baka san sirrin mutum ba, to za ka ɗauki alhakinsa. Kuma wallahi mawadatan nan da masu mulkin nan sai an je lahira za su ba da mamaki. Kana nan talaka miskinan zama tara la saddaka wala sallah, sai zagin manya. Sai an je can yar ƙaramar sallar taka da bata cika ba, a ebo ladanka a basu ladan zagin su da kai. Mu gane jama'a, annabi fa ya faɗa mana abin da ya kamata mu faɗi alheri ko mu yi shiru. Allah ya datar da mu. Wanda ya ban wannan labarin shi ma sai ya mutu, auren jikaninsa saura sati 2. An zo ana zancen za a ɗaga saboda akwai kusaci. Ni dai ne garaje na ce musu to ni fa ga labarin da ya taɓa ban. Shi yasa aka yi auren 'yar gidan wane a sati ɗaya saura rasuwarsa sati ɗaya, yani rasuwarsa da sati ɗaya, da haka shi kuma da sati 2 a dalilin me za ku ɗaga? A ɗaura a wuce wurin. Shikenan aka ɗaura aka wuce wurin. Sadaka jama'a, kullum mu zamanto masu tafiya da yanayi. Ai in kuka ce ba za a ɗaura auren ba, to kun zama masu takaba, ko ba haka yake ba? Ai mai takaba ne ba ta wani dogon motsi sai bayan wata 4 da kwana 10. Na'am. To Allah ya ce masu irin wayannan ɗabi'a, masu yaɗa munanan labarai. Ai kun ga mu ma daga gari ya waye lokacin Shekau sai a ce ya ci bama, sai a ce ai sun matso ina cikin Maiduguri, sai a ce an yi wani mummunan fafatawa, duk ana ta tsorita mai wannan uwar gumedin dai wanda su suka kawo makaman ake aikin, su ne suke da hanyoyin yada labaran. Amma kun ga yin sojojinmu sun yi nasara ana ba da labari, amma daga an yi ambush an kashe 2, 3, 4 sai ai ta yayatawa ai an yi kwantan bauna a sojojin Najeriya. Shi ma kansa sojan ana ta tsorita shi, ana ta tsorita shi. Wallahi ba alfahari ba, duk duniya in dai soja ne dabarun yaƙi da ƙarfi, wallahi a Najeriya Allah ya ajiye shi.
Wayannan sojojin namu da kake kallon suna karɓan 10, 20, wannan daban, amma zuciyar aiki, jajircewa. Ai lokacin da Liberia ta rikici, waye kalmasota? Eh? Liberia, Sierra Leone, har zuwa wannan ƙasar wa sunanta ta musulmin nan, Somalia. Ai lokacin Allah ji kan Sani, in ji ya da faɗa ya ce Sani Abacha, ai shi ya tura ma'aikata. Ƙasar tana hannun 'yan tawaye, sai da aka yi kankarin ɗinta aka dawo da ita. A wannan shekarun sai da aka biyo sojojin Najeriya lambar yabo ta duniya, saboda me? Ba sa tsoro. Amma a Somaliya da me aka yi maganinsu? A duniya duk ƙarfinka hanya ɗaya ne, in ka kama wannan kwaɗayin kwananka ya ƙare. In dai za a turo ma karuwa ka bita, zancenka ya ƙare. In za ka shiga neman mata, ai ko yaron da bai gama sakandare ba, ko yaron da ya je jami'a kaga ya gagara gamawa, a gindin wa yake? Yana gindin 'yan mata. Su ko 'yan matan nan ba ruwanka da su, dan a lokacin ma an karaɓe su, ɗan kuɗin da aka turo ma ka ci abinci za ka siya musu kati. Sannan lokacin karatun za ka ɓata shi a wurinsu, ba za ka yi karatun ba, ita kuma ta yi ta gama, sannan ta barka a lalace. Amma in ka jira, ka mai kama kanka ka jira, mace kan in ka girma nawa Allah ya ce ma ka yi? Hudu. Muna Ɗan Fodiyo nan, Ɗan Fodiyo University a Sokoto, muna masters program, sai aka zo jarabawa na 'yan undergraduate. Wata yarinya da ta zo kawai ta ɗauko hand out, an zo jarabawa sai ta ɗora a cinyarta tana kwafa. Yaron da yake gefenta shi ma kawai sai ya biye ta yana ta wanka, saboda sista tana wanka. Examiner ya zo ya ce miƙo, da ƙwarin gwiwarta ta miƙa. Ya cika fom ya ba ta ta yi signing, shi ma aka cika mar fom aka ba shi ya yi signing. Ana fitowa wajen hall kawai gayan ka sai ya danna kuka. Aiki ya ɓaci. Waye be? Mace. Ta ce kai ma wa ya sa ka dan ka ga ina yi, ka san damuwata? Ta ce ni aure nake so, babana ya ce dole sai na yi jami'a, kuma na san ba zan ƙara jami'a lafiya ba da aure ba. Me zan yi babana ya karɓe ni? Ne satar amsa. To shi yasa an kaga wani yana abu, kar daga gani ana yi ka ce za ka yi, to za ka dangwalo wa kanka damuwa. Na fata muna tafe. Sadaka duk wanda ya jira zamaninsa, inda a harkar mata ne, auren za ka zo ka yi, ‘ya'yan za ka zo ka haifa idan kana da rabo. Amma wanda ya saba tun yana sakandare yana da ‘yan mata, kullum labaransa soyayya, kullum rubuta wasiƙa, kullum su tafi da wance, kullum ya biyo ta anguwar su wance da daddare, in yi wasa har ya girma sai ya zama tantirin fasiki. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ƙala mana shirya. Sadaka jama'a, media tana da tasiri irin nata, kuma wajibi ne mu zama masu yaɗa labarai na alkhairi. To wayannan suna yaɗa irin wayannan labarai munana. Ko zamanin lokacin da aka zo maganar yaƙin Badar, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun tare hanyar mutanen Makka da suke fitowa daga ƙasar Sham zuwa Makka, saboda dole sai ka biyo ta jikin Madina, saboda Madina sansani ne tun jahiliya da Allah ya ce li'ila fi Quraishin ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Tafiyar da suke na kasuwanci tsakanin Sham da ƙasar Yaman a lokacin sanyi da lokacin zafi. Da Allah ya izini ma muminai su rage asara, sai aka fita aka tari ayarin mutanen Makka. Su kuma abin na Bature, they are very very conscious. Sai suka yi ta tunanin Annabi fa yanzu da jama'arsa sun fara ƙarfi, akwai yiwuwar su iya kawo mana hari. Sai suka bi ɓarauniyar hanya suka zame. Wannan labarin da ya je Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai hari, A ayarin mutanen Makka, sai masu girman kan cikinsu ga a yanzu tsabar renin wayo har an yi ƙarfin da za a takale mu, to tun da haka ne sai mun je mun turmuza musu hanci. Wasu suka ce a bari, wasu suka ce sai mun je. A nan ne shaiɗan ya zo da siffa ta ɗan adam, yana shigowa taron manyan Ƙuraishawa, sai aka ce kai ɗin waye kai? Sai ce daga ina kake? Ce min Najidin, daga Najadu. Sai ce ai mutanen Madina, annabi da jama'arsa yanzu sun haɗa rinduna, an haɗa kayan yaƙi, ba ma wai taronku a can ba, har nan za a zo a yaƙe ku, a dirkake ku har cikin gida. Shine fa aka haɗa rinduna, aka tafi yaƙi, aka je aka kashe wanda aka kashe a cikinsu. Me ya jawo suka fita yaƙi? A wannan dalilin ne da ka ga Bahaushe in ya ga tsoho mai neman mata, tsoho mashayi, tsoho wanda bai kama kansa ba, sai a ce masa mai tsofan Najadu. Ai Najid ai gari ne a Saudiya, ai ko babban gari ne. Sai ce ai daga Najadu ya fito. Hatta manyan malamanmu wasu daga ciki haifaffun wannan area ne. Allah ya datar da mu. Da haka jama'a mu kiyayi ambatan labaran da ba su inganta ba. Malai ce summa la yujawirunak a la nughriyannaka bihim. Allah ya ce munafukai da masu yaɗa munanan labarai, la nughriyannaka bihim, za mu zaburar da kai a kansu, ai la nusallitannaka alaihim, za mu ɗora ka a kansu. Ka gane, in dai junin mutum munafurci ne, wallahi ba zai dogon kwana ba, sai Allah ya kawo mai maganinsa, sai Allah ya kunyata shi. Za a sallada na salasa kansu bil qatli, ta hanyar kashewa, awil asari, ko ta hanyar kama su a ribace su su zamanto fursunonin yaƙi. Summa la yujawirunaka fiha, sannan kuma ba za su zauna da kai a cikin garin Madina ba, su maƙwabce ka, illa ƙalilan, sai ‘yan kaɗan. Ya'ani in har Allah ya ba da iko an yaƙi munafukai, kaga an kashe na kashewa, an kama na kamawa, wanda bai bayyana ba yake cikin rigar mutanen kirki, to shine za su iya wa'annan ‘yan kaɗan ɗin za su ci gaba da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi munafiki dama ka sani, rayuwa da shi ko zama da shi kusan dole ne. Abin da ba Hausar ta Bahaushe, cin kasuwa dawa da maki ya zama mai, ya zama dole. Haka za ka yi haƙuri, kai dai abin da za ka riƙe, wa min sharri hasidin, wa min sharri hasidin iza hasada, to ita za ka yi ta yawaitawa. Shi yasa ƙa'idar zamantakewa, in wani baya ƙaunarka, ko yana munafurtarka, ko yana ma kutun gwila, ka gano, to inda hali kar ka zo ka ce na kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, ƙyale shi. A wurinsa ma ci gaba da mai da kanka wawa, ka ci gaba da mai da kanka wawa. Shi kuma zai zo ma har yana buganka, yana kai wane da azumin nan fa na ga lafiyar ka kalau, baka jin jiki. Ce to ai ni da azumi, katin wuta a gidana na sai na 15,000. Kaga sai ya ji kulmutu bigaiziko. Kuma ina zaune yayawa da ya turo min buhun shinkafa da 50,000. Kaga shi yanzu me zai dame shi? Murɗa. In yana da alaka da yawa nan sai ya juya mar waya, ni ma dai a tuna da mu yanda aka tuna da wane, ce kamar yayin da aka tuna da wane. Kaga a can kuma ya ji ya me ya kashe kansa. To ba a nuna munafiki abin da yayi, bin sa ake ai ta tafiya haka. Waye a ƙasa? Shine a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san su wanda suke tare da shi, amma bai ɗau mataki a kansu ba. Ibn Ubay bin Salul yana da ɗansa mutumin ƙwarai, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sahabi ne mutumin kirki. Lokacin da babansa ya matsa da munafurci da kutun gwila a annabi da musulmai, Ana magana akan munafiki, shi ya san babansa munafiki ne, dan shi ya je ya kulla ya za a zo a yi gazawatu Ahzab a tare a kashe Annabi da sahabbai. Shine limami jagoran wannan taron. Amma dan zuwa ya ce, ya ma'aikin Allah, in har ma'aifina hukuncinsa ya kai hukuncin kisa, ina roƙon kar a bai wani dama, ni a ban dama, ni zan je na kashe shi. Annabi bai ba da wannan damar ba. Ya ce me yasa? Ya ce ba zan kashe wanda suke gindina a zagaya dama yaya balle a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. Saboda ba za a ce yana kashe munafukai ba, za a ce yana kashewa, za a ce yana kashe sahabbansa. Kamar majalisar ɓarke duniya ne da masu 'yancin ɗan adam ko ɓarawon da ya shigo gari da jigida yana harba mutane kai da mai uwa jawabi, inda za a kama dubbansa a zo a harbe, sai a rubuta report a kai can a ce a Najeriya ana cin zarafin wa ɗan adam. Shi farai ƙwaya ɗaya ne a kashe shi, shi kuma ya yi targetin nawa ba adadi ya kashe. Wai a ƙarƙashin wannan 'yancin na ɗan adam ne yana Sambisa, yana shigowa yana kashe jama'a, wai saboda shi ma ɗan adam ne ake iban shinkafa da man kwantarola da magi ana kai masa, har da hajiya mai juyi. Wai shi ma mutum ne yana da hakkin rayuwa. Shi yasa dole a rayuwa akwai horo, akwai hukunci. Allah ya rufe asiri. Sai Allah ya ce to irin wa'annan mutanen, irin wa'annan mutanen wadda suke yaɗa munanan labarai, wadda suke munafukai, wadda suke tsorita jama'a, sai Allah ya ce da su mai aramma
Mal'uni.
Allah ji kan kala rawi.
Thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila.
Allahu akbar. Da aramman sai ya ce mal'uni aina ma thuqifu, yace duk yanda ka same su, ukizu, yace tura musu karnuka daga Mandori. Allah ji kan mala. Abin da ya burge ni da wannan gabar a wannan karatun na Malam Lawan, da yawan nan fassarar taraha wadda ba ita bane ka'ida, wallahi aran ban bai jawo ayar gaba ba, sai sake maimaita mal'unin, mala ya sake fassararsa taraha, ya sake maimaita ayar, sai da malam ya mata tsagar rama ya fassara ta daidai, sannan aran ma ya tafi ayar gaba. Allah ya yafe musu, Allah ji kansu da rahama. Allah ya ce mal'unin, su wa'annan mutanen la'anannu ne, munafiki la'anannan Allah ne, mai zuwa yana tsorita mutane yana firgita su la'anannan Allah ne. Me ake nufi da la'ana? Ai mub'idina anir rahama, su wanda ake nesantar da su ne daga rahamar Ubangiji. Duk wanda yake wannan ɗabi'ar kullum yana nisa da shiriya ne, yana nisa da rahama. Da haka sai kaga a maimakon mutum yana zama mutum, sai ga yana sake tsunduma. Allah ya ce aina ma thuqifu, ai aina ma wujidu, ai duk yanda aka same su masu irin wannan halin, ukizu, a kama su, wa qutilu, a kashe su, taqtilan, kashewa. Kamar yadda muka faɗa jiya, ba mutanen gari bane za su ɗau hukunci, awa za su kaiwa a hukuma. Kuma yan Najeriya muna cikin arziki, muna cikin rahamar da ba muna rena ta ba, mu santa ba. Sai ka zaga duniya, babu in ka cire irin Saudiya da makamantansu, ba fa yanda ɗan ƙasa yake da ‘yancin da ake shari'a da Ƙur'ani da hadisi irin Najeriya. Duk kotunanmu in ba mai kot ba, abin da aka baka amma shari'a da shi shine Ƙur'ani izu 60. Da dukkan mashabin da Malikiya ta tafi a kai, da aka kai baka da wani kes, yadda ka san zamanin Annabi ba haka kake. Sai dai wanda zai ma aiki ne in ya karkace shi kuma wannan daban. Na fata muna tafe. Amma kai yanzu kana da wannan gatar da Ƙur'ani da hadisi ake ma aiki. Wa ya ba da wannan damar? Constitution shi ya ba da wannan damar.
Kuma a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin karatu. Lokacin da na manta adadin, a hawan Muhammadu Buhari, akwai allegations da abokan zamanmu suka riƙa kawowa a kayan kalmar ƙadi, Grand Kadi da ya fito a cikin constitution, adadin kalmomin. To don me babu adadin kalmomi na sunayen pastors a ciki sai na kadi, kadi, kadi? Suka kawo na allegation ɗin cewa sai an cire. An jima da yi wa musulunci gata a constitution na Najeriya. Kamar yadda ne tambaya a bara, yanzu a nan da Allah inda wanda ya karanta constitution daga farko zuwa ƙarshe ya ɗaga hannu. Kaga baka san yancinka ba, baka san dokarka ba, baka san me aka yi a ƙasarka ba. ‘Yan uwanmu su suka mana gata, ‘yan uwanmu Yarbawa, saboda su shekara 50 kafin mu fara fita karatun addini ƙasashen Larabawa, su sun jima a ƙasar Misira. Sun yi Muhammadiyya, sun yi boko. Kuma in ka je gidan shari'a har zuwa zamanin Sani Abacha, su suke riƙe da shari'a a mataki na federal government, saboda su suka yi karatunta, mu ba mu yi ba. A wannan karnukan na baya, duk lokacin da aka zo zama za a zana constitution ko za a mar gyara, su ne suke wakiltanmu. Kuma sun karanci addinin, su suka riƙa tsara abin da zai zama wa musulmi mai amfani. Su suka tsara abin da gabar da ta samu damar da aka ce an bai kowa dama ya yi addininsa, ya yi al'adarsa a yanda yake. Da haka mu mai al'adarmu shine da Yariman Bakura ya zo yana so ya shari'a, ya nemo masana shari'a, ya ce ku je ku bincika mun constitution, a ina za mu samu gaba. Sai aka samo gabar da an ce kowa ya je ya bautawa al'adar da ya saba bautawa a ariyarsa. To mu 'yan arewa, mu musulmai entirely ma, meye al'adar mu? Musulunci. Da me muke musulunci? Me yake guiding ɗinmu? Ƙur'ani da hadisi. Sai aka ɗauko shi aka ce hayya ala shari'a, kuma aka je aka interpreting ɗinsa a kotu, dole haka ƙa'idar take, aka zauna a kai. Kamar yadda na mana magana a baya, inda ba a je an yi karatun ba za a samu amfani. Kun gane kuwa? Da ga shi karatu, wallahi kar ka kuskura ka yadda wai kana da talaucin da ɗanka ba zai karatu ba. Gwanda a fasa tuwon gidan ka biya mar kuɗi ya je makaranta. Zai yi yunwa a wannan gabar ne, in ya girma da iyalai kuma da shi da iyalansa gaba ɗaya za su yi me? Za su ƙoshi. Amma ka ƙosar da shi yanzu, ka ƙi sa shi a makaranta, bayan ka kauce kai mai nemo mar, to in ya girma kuma ya haɗu da me? Ya haɗu da yunwa. To Allah ya ce wayannan la'anannu ne, duk yanda aka gansu a kama su a kashe su. Ai alhukmu fihim hadha ala jihati al-amri bihi, ai kisa shine Umar hukunci da ya zamanto an yi umarni da shi a kayansu. Sunnatallah, wannan shine tsari na Ubangiji da ya tsara fil ladina khalaw min qabl, dangane da wa'anda suka gabace mu, min al-umamil madiya, na daga al'ummomin da suka shuɗe, fi munafiqihim, dangane da munafikansu su ma haka hukuncin su yake. Wal murjifina lil mu'minina, da masu tsorata muminai, masu kawo mugayen labarai, to su ma haka hukuncin su yake. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, ba za ka taɓa samun canji a kayan tsarin Ubangiji ba, in dai tsarin Allah ne, tsarin haka yake a ko'ina, babu canji. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan bin tsarinsa. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan bin tsarinsa. Muna roƙon sa ya ba mu ikon dogewa a kayan tsarinsa. Muna roƙon sa ya ƙara haska mana sanin tsarin nasa, cikakken sani yanda yake ba mu ikon bin sa. Allah, ƙasar mu Najeriya, Allah ƙara mata albarka. Allah ƙara mata albarka da 'yan cikinta da dukiyarta da talakawanta da masu mulkinta. Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka sa wa kowa jin tsoronka. Allah ka daidaita zukatanmu. Allah, kowa gwargwadon hakkin da yake wuyansa, Allah ka ba shi ikon sauƙewa. Allah, yanda jiya da yau, jiya Ladi ce an camfin Mu a nan an saba zafin rana, Allah ka kawo sauƙi. Allah, wannan ikonka ne, Allah cikin ikonka ka kawo mana sauƙin rayuwa ga baki ɗayansa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ta mutu ne? Allah lafiya, lafiya lau. Baka gane me.